Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kalam da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da shi a daren Asabar. Muna 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira ya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yi daidai da ranar 22 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, inda a ranar jiya ne ya jagoranci zama na shawarar majalisar ministoci a fadarsa. Muhimman kudurka ne aka zartar yayin wannan zaman. Alhaji Abakar Bizo ya fassara muna muhimman batutuwan da aka tattauna yayin wannan zaman.
A fuskar ofishin ministan kula da agaji da kuma yin kakkau da al'amuran iftila'i, da ofishin ministan man fitar da arzikin ma'adanai da makamashi, da kuma ofishin ministan yawon buɗe ido da arzikin kere-kere na gargajiya. A duk waɗannan ofisoshin ministocin, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki na kawo gyaran zama ga waɗannan ofisoshin ministocin tare da ginda ya musu sharuɗa na aiki da kuma ƙa'idodi. Daga nan taron majalisar ministocin ya naɗa waɗansu manyan jami'ai a sahun ma'aikatu daban-daban na gwamnati. Bayan haka kuma an naɗa sabbin firefe-firefe a waɗansu gundumomi. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda biyu. Sanarwa ta farko daga ofishin ministan ilimi mai zurfi, bincike da kimiyya, sanarwar da ya yi akan wata kwangilar gwamnati ta gina wani bene saboda faɗaɗa ofishin babban jagoran jami'ar Abdulmumuni da take nan babban birnin Yamai. A sanarwa ta biyu, ministan da yake kula da arzikin ruwa, tsafta da kuma kariyar yanayi da gandun daji ne ya gabatar da sanarwa dangance da wata kasuwa ta kwangilar gina waɗansu famfuna na foraji guda biyu a yankin jihar Tilaberi saboda samar da ruwan sha ga al'ummar da ke yankin.
Daga nashi waje, shugaban gwamnatin majalisar keton kasa ta CNSP, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, a yau innan ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana ne da jakadan tarayyar Najeriya da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar. Har yanzu dai a ofishin wato shugaban gwamnatin majalisar keton kasa ta CNSP, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a yau ina ne ya jagoranci zama na biyu a huskar wannan shekara na kwamitin nan da ke kula da jin daɗin ma'aikata na wannan kasa ta ta Nijar. Muhimman batutuwa ne dai suka tattauna yayin wannan zaman. Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Abdu Haruna Asumana, a yau inda ne ya jagoranci wani zama na masu ruwa da tsaki, musamman ma shugabannin al'umma wayanda suka hada da ƙungiyoyin malamai, ƙungiyoyin fararen hula da na matasa da kuma na mata. Wannan kuma domin jin ta bakin su akan yadda za su tsara tafiyar da wato ayyukan wato gwamnatin wucin gadi na shekaru 3 nan da ma mai zuwa. Muhimman batutuwa ne dai aka saurara zuwa ga al'umma da suka halarci wannan zaman, kuma gwamna ya yi kira zuwa ga al'umma na nan babban birnin Yamai da su yi komi domin ganin cewa sun taɓaka amma a zo a gani na ba da shawarwarin da suka dace akan wannan manufar. Ga ƙarin bayani ta bakin gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Abdu Haruna Asumana, da yawa ƙarin bayani zuwa ga bikira aikinmu ta sashen Faransanci, Khadija Hassan.
Wanda iya Yamai aka kai shi. To, ga mun Yamai ko? Ya kamata memorandum da Yamai za ta kawo ya zamanto a ce lalle an kawo gudunmuwa saboda ƙasa ta zam ƙasa wadda kowa ke respecte, wadda kowa zai jin daɗin zama cikinta, wadda in an ke sunanta kowa zai jin daɗi. Ga wanda muke so.
Idan ba ku manta ba, tun a ranar 16 ga wannan wata na Satumba ne shugabannin ƙasashe guda uku da suka hada da ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar suka sa hannu akan wani sabon shiri na kulla kawance na yakar wato masu ikirarin jihadi na ta'addanci da kuma wanzar da zaman lahiya a yankin Sahel, musamman ma akan shirin na Liptako Gurma. Wannan ne yasa a yau innan 'Yan asalin jihar Tilaberi da kuma na Mali suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka bayyana gamsuwarsu akan wannan shirin na shugabannin ƙasashen guda uku, tare da yintir da Allah wadda zuwa ga wato ƙungiyar sai dai yawo. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Kwamitin Union Tilaberi, kun san abin da ya saba na da shiga yaci mutane zakwa wurin ga, amma yau kun gani akwai mutanenmu na Burkina Faso, na Mali yau. Awo abin da ya kamu nan na saboda kun san mayakanmu sun yi sinye kyan alliance 16 da wanga wata da ya huce. Saboda shi dalilin shi mun ga nan na kowa ya san tashin hankalin da a tsakanin ƙasashen nan namu. Tun daɗewa kwamitin Union Tilaberi na bida ai wannan abu. Shi saboda mu game hankali wuri guda, mu game wuri guda, Burkina da Mali da Niger da zan ƙasa guda. Shi da kawo muna mu ciwo wannan tashin hankali da muke cikin shi. Kowa ya san tashin hankalin nan da ake ciki. Niger da Mali da Burkina babu wannan da ba samu ba. Kakin ma an fara cewa sai in ce kuma kawai ta'aziyyar mu, kwamiti na kawai ta'aziyyar mu bisa duk waɗanda Allah Ubangiji mu Allah ya sa sun ka rasa rayukansu cikin wannan tashin hankali da Burkina da Niger da Mali. Allah sa can ta yi musu nan. Lalle yau kowa da na jin daɗi, ba babban ba ƙaramin daɗi ba, babban daɗi.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka gan shi a kai.
Tun da kuka san tun da an kai sun yi kyan alliance ga yau ma dibin ai Allah ya rida wannan tashin hankali da cikin ƙasar mu ta Nijar.
Mun gode.
Allah ya kawo mu da Burkina da Nijar da Mali shi kawo mu.